Idan kun ji ladan yana kiran sallah, kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullah, ya ce idan kun ji ladan yana kiran sallah, idan ya ku faɗi abin da yake faɗa ku maimaita, Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ku maimaita, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Bayan an gama sai ku yi mun salati. Bayan kun gama mun salati sai ku roƙa mun alwasila. Ya ce salullaha liyal wasila, ku roƙa mun Allah akan Allah ya tabbatar mun da samun alwasila. Fa innaha manzilatun fil janna, saboda alwasila wani mataki ne a cikin aljanna, la tambaghi illa li abdin min ibadillah, ba a yi ta ba sai don bawa guda ɗaya daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata wannan gidan nawa ne, ni ne a ciki. Wannan kaskantar da kai ne irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai gidan, amma saboda kaskantar da kansa a gaban Ubangiji ce ku ci gaba da roƙa mun Allah a ban. Idan ba a gaya masa nasa bane ba ma zai fara cewa a roƙa masa ba. To wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Duk wanda ka ji ya kai ziyara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya ganin sa a aljanna, to a fadarsa ya ganshi a alwasila. Ko annabawa suke so su gana da shi sai sun je can kafin su gana da shi sallallahu alaihi wasallama, ballantana sauran mutane.